Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu mai saurare. Abul Futuhat Production ke gabatar maka da karatun fassarar littafin Ruhul Adab, littafin Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas, wanda Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna yake gabatarwa. Don neman ƙarin bayani, ana iya samun mu a shagonmu da ke W60, Dutsen Ma by Mataz Road, Tudun Wada Sinima, Kaduna, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08032882198 ko kuma 08097159492. A yi sauraro lafiya.
Wannan mazauni mai albarka, zawuyan Malam Muhammadu Sagir, ƙarƙashin jagorancin Sharif Mustapha Idris, domin ci gaba da karatu a littafin Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu na Ruhul Adab. Yau 14 ga watan Agusta miladiya 2009, wanda ya daidai da 23 ga watan Sha'aban hijira 1430. Allah shi ba da ikon sauraro lafiya, amin. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر والتعد بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake shi kadai, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma bai da abokin tarayya, wanda kowa da komai daga halararsa yake da buƙatar komai da komai a kowane hali, a kowane yanayi, a kowane lokaci, amma shi baya buƙatar komai da komai daga wurin kowa, kowane ne kuma ko dan wane ne, a kowane hali, a kowane yanayi, a kowane lokaci. Tabaraka wa ta'ala zul jalali wal ikram. A yan uwa, soya Allah, masoya annabin Allah, masoya waliyin Allah, kuma masoya bawan Allah, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zaɓe mu daga cikin masu amsa kira. Wannan zikiri da aka mun zauna muna yi na juma'a ɗin nan da kuma wanda muka saba yi, amsa kira ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana faɗi cikin suratul Ahzab, yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asilan. Huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahiman. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana faɗi cikin suratul jumu'ati, yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana faɗi, yana cewa: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana cewa: idza ra'aw tijaratan aw lahwan in faddu ilayha wa tarakuka qa'iman qul ma inda Allah khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wannan zikirin juma'a ɗin nan shine ma'anan fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran, bayan sallar juma'a kenan. Dan idan aka lura da ayar da kyau, magana akan sallah Allah ya ba da: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati fazkurullaha kaseeran. Wannan shine wannan zikirin juma'a ɗin nan da ake gani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana faɗi, yana cewa: iltamisu sa'ata allati Turja fi yawmil qiyamati ba'da al-asri ila ghaibubati shamsi. Hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku nemi sa'an nan ta ƙarshe wadda duk wani mumini ke gurin ya same ta. Akwai wata sa'a ta ƙarshe ranar Juma'a, annabi ce bayan la'asar take. To ku yi ƙoƙari ku samu wannan sirrin da ke cikin wannan awa guda ɗin na ranar Juma'a bayan la'asar. To a sai Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ce to maimakon ku tsaya ku faɗi wasu bukatu, ku yi ta la ilaha illallah, ma inda kum yanfadu ma inda Allah baki. Duk abin da za ku nema in dai ya shafe ku mai karewa ne, amma abin da yake wurin Allah baya karewa. Saboda wanda ya samu la ilaha illallah ya samu komai, wanda ya rasa la ilaha illallah ya rasa komai. To sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce ku zauna ku yi wannan. Dama Allah tabaraka ta'ala ya ce man shagalahu zikiri an mas'alati a'taituhu abdala ma udis sa'ilin. Duk wanda zikiri na ya shagaltar da shi daga barin ambato na, zan bashi abin da mai roƙo na ma ba zan bashi ba. To maimakon a ce an yi la'asar mun zauna muna ta faɗin buƙatu, Allah ka ba mu kuɗi, ka ba mu gidaje, ka ba mu motoci, ka ba mu sarauta, ka ba mu mulki, ka ba mu mata, ka ba mu kaza, mu sai muka zauna muka dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To wannan babban falala ne, wannan zabi ne na Allah tabaraka ta'ala. Domin ko yana faɗi yana cewa wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sannan yana faɗi yana cewa والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sannan annabi yana faɗi a cikin hadisi yana cewa wato an masa tambaya ne, Abi Sa'id al-Khudri ya ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce da shi ayyul ibadi afdalu darajatan inda Allah yawm al-qiyamati, ya ma'aikin Allah ga ya mana a cikin bayi waye ya fi daraja ranar alkiyama? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce azzakiruna Allah kaseeran, masu faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah da yawa. Annabi ce ranar alkiyama waɗannan sun fi girma. Saboda haka duk mai neman girma ya raɓi irin waɗannan jama'a a dinga faɗin wannan kalma da shi, domin ranar alkiyama kamun a hisabi Allah tabaraka ta'ala zai ce ya ku ahalin mawkifi, kowa ya shiru, na kawo ku duniya kuna ta maganganu yanda kuke so, yau ku shiru ni ma zan yi magana. Sai kowa ya tsit, Allah tabaraka ta'ala ya ce to yau ne za ku san suwa ne ne ahlul ƙarami. A duniya kuna ta hayaniya, an ce an rasa gane masu gaskiya ko an rasa gane suwaye manya a wurin Allah. Allah ce yau zan faɗa da kaina, kowa ya gane suwaye nawa. Sannan Allah ce ina masu la ilaha illallah. To zai da ka yan uwa a yi ƙoƙari wannan kalma mu riƙe ta da kyau. Sannan Abi Sa'id al-Khudri ya rawaita hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara mar yadda, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqudu qaumun yazkuruna Allah azza wa jalla illa haffatuhum al-mala'ikatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa nazalat alaihim as-sakinatu wa zakarahum Allah fi man indahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗansu jama'a ba su taɓa zama ba sun faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ba ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku za su sauko su lulle, sannan kuma natsuwa za ta zo musu. Shi yasa ba a so kana la ilaha illallah kuma a ganka a firgice, so ake a ganka a natse, ko cikin wadata ko cikin talauci, ko cikin buwaya ko cikin kaskanci, ko cikin masoya ko cikin makiya, ka zama a natse kurum dan ala basiratin kake. Wanda bai san wannan kalmar ba, ba a bashi wannan kalmar ba, ina natsuwa gare shi? Sai da ka mai la ilaha illallah to me zai firgita shi ma tukun bayan abokin zaman Allah ne. Allah ya faɗi a hadisul qudsi ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman mai ambato na ne. Ya wanda ya sa faɗin la ilaha illallah zai zama matsoraci ko zai yi firgita? To saboda haka ana so ya zama da'iman wato mu zama a natsi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bayan kuma Allah ya musu wannan, sannan Allah zai ambace su cikin jama'ar da yake tare da su. Da yawa an karanta wannan hadisi ya ce mala'iku kenan. Mutane sun ɗauka wa mala'iku su ne kai abokan zaman Allah. Kai ma idan kai zikiri, kai zikiri ka samu tsarki, sai ka zama abokin zaman Allah.
Ma'ana Allah zai ambace su cikin jama'arsa waɗanda suke tare da shi, wato Allah zai ambace su cikin mutanen kirki, ba wasu ba ne abokan zaman Allah illa mutanen kirki. So da shi yasa duk na kirki ya san na kirki, duk na Allah ya san na Allah. Yasa ba a damuwa ka ji an ce Shehu Tijani kaza, in baka ji an gaya Shehu Tijani maganar kirki ba, kar ka da. Wanda ya faɗi maganar watakila ya faɗi maganar ne cikin jama'a irin nasu. So da ka sai mutum ya shiga jama'a irin ta Allah zai gane waye Shehu Tijani. Sai mutum ya shiga jama'a ta Allah sannan zai gane waye Shehu Ibrahim. To haka har abada duk na Allah ya san na Allah. Shi yasa mutanen Allah ba sa damuwa da maganar mutanen banza in sun faɗi maganganu akan shi. Ibrahim yana cewa idza radiyat anni kiramu ashirati fala zalaka. Annabi ce ya yarda da ni, Shehu Tijani ce ya yarda da ni, Abubakar ce ya yarda da ni, Umar ce ya yarda da ni, Usman ce ya yarda da ni, Ali ce ya yarda da ni, Sayyidi Ali al-Harazi ce ya yarda da ni, Ali Tamasi ce ya yarda da ni, Sayyidi Mahmud Tunis ce ya yarda da ni, Muhammad al-Ghali ya yarda da ni, Abu Nasr ya yarda da ni, Muhammad al-Hafiz al-Alawi ya yarda da ni, Abbas ibn al-Ghazi ya yarda da ni. To waye kuma? Saboda ka ba a itibari da maganganun mutanen banza har kullum. Ana lura in kana neman yadda to nemi yaddan mutanen Allah ba mutanen duniya ba. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min qaumi sama'u yazkuruna Allah azza wa jalla la yuriduna bidhalika illa wajhahu illa nadahum munadin min as-sama'i an qumu maghfuran lakum wa tubdilat sayyi'atukum hasanatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu jama'a daga cikin al'umma da za su taru su dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, sai face azza wa jalla tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'ika yi kira yi shela daga sama, ya ce ku tashi, ku tashi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta muku duk kurakuran da kuka yi, an juyar sun koma kyawawa. Ko a ce ai kun yi laifi ko an gafarta muku, to sai Allah ce to laifukan ma an juyar da su sun zama kyawawan ayyuka. Waɗannan masu faɗin la ilaha illa sannan suke da wannan. Sannan annabi ya ce uzkurullaha zikran hatta yaqulu almunafiquna innakum mura'una. Manzo Allah ce ku ambaci Allah ambato ne yawa har munafikai su ce ku riya kuke yi, ba dan Allah kuke bari ne. To kar a damu, ai tayi kawai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aksiru zikrallahi hatta yaqulu majnunun. Ku yawaita faɗin la ilaha illallah har waɗansu dan ku ce kaga mahaukata. Kaga ashe ma duk sako ne na Allah tabaraka ta'ala. Saboda ka yan uwa kar mu manta abin da ya sa muka dawo da wannan ƙarar saboda zikirin juma'a da muka yi, kuma zuciyoyin mu suka yi daɗi, muka manta da dukkan bakin ciki, muka manta da dukkan damuwa, muka ji Allah ya tabbata a zuciyarmu. To yau kuma za mu tashi dama kamar yadda muka sani muna cikin littafin Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adab, wanda Maulan Musi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa jazakallahu anna khairan ya rubuta shi, yana da shekara 21. To mun tsaya mukan milan shuruɗahul muqarrara mukadiban adabahul mu'tabara. Wato Shehu ya gaya mana a baya ce falasta fi akhadhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu. Kar ka ɗauka dan ka karɓi ɗariƙar Tijaniya shi kenan a ce ka zama mutumin kirki ka gyaru. Sai ya ce kai ba haka abin yake ba. Ya ce sai ka bi umarni, umarnin nan na farko menene umarni? Kar ka kuskura kai wasa da sallah, kar ka kuskura kai wasa da haƙƙin iyayenka, kar ka kuskura kai lalata ko da sigari kar ka zuƙa, balle wiwi, balle giya, balle koken. To waɗannan abubuwa guda uku idan ka riƙe su to shi kenan. Dama me yasa aka hana shan taba? Saboda taba tana kawo ƙasawatul qalbi. Shi kuma zikiri yana kawo taushin zuciya, sigari kuma tana busar da zuciya. To taura biyu a bakin mutum ɗaya ba su haɗuwa. Kana yin aikin da zai sa zuciyarka ta yi laushi, kuma kana yin wanda zai sa zuciyarka ta yi ƙarfi. Sai aka ce to ka bar wannan. Sannan annabi bai san warinta. To idan mutum ya yi wannan, sannan kuma ya dawo ya biyo ayyuka daki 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 har ya zama mutumin kirki. Shi ita wannan ɗariƙa Abin da ya sa ana so ne mutum ya gyaru, kar ya cuci kowa, kar ya zalunci kowa, shi ne amfanin ɗariƙar. Mutum ya zama lafiyayyen mutum, mutumin da wanda ba musulmi ma zai iya ba shi amana, wanda ba ɗan ɗariƙa ba zai iya ba shi amana. In ya zauna da dukkan musulmi bai tunanin ya wannan kaza ne, wannan kaza, a'a, zai ba kowa haƙƙinsa. Shi ne amfanin wannan ɗariƙar. To amma idan gwamnati yana cikin ɗariƙar kuma zalunci yana ƙaruwa, kuma mugunta na ƙaruwa, kaga izan zikirinsa bai ƙara masa komai. Ya Allah in ka bibiya ma sai ka samu da wuya in yana yin aiki. Shi yasa kullum mugunta da zalunci ke ƙaruwa a zuciyarsa. To saboda haka shi yasa shi ya ce ba ka zama dan ka karɓi ɗariƙar Tijaniya shi kenan a ce ka rabauta ba, sai in ka kasance da'imin kana mai neman gyaran zuciyarka. Kai ta ƙoƙari akan ƙarya kaga ka daina, ka dawo kai ƙoƙari dan yan uwa kar mu ɗauka ba in mun karanta aya ko hadisi mun janci Allah ya hana girman kai, mu ɗauka kai daga karantawan ne za mu iya denawa, ko kuma da an ce annabi ya hana mu ɗauka da a sai mutum ya yi ƙoƙari ya yi mujahadar zuciyar shi. Shi yasa Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. Idan bayan ka karanta aya ko ka karanta hadisi ka ji Allah ya hana, to dawo ka ɗauki tarbin shi ya radiyallahu anhu, kai ta zikiri kana dukan zuciyarka akan ta natsu ta yi wannan aikin da Allah ya ce ayi. Wannan abin da Allah ya hana ka dake ta ta ƙyale wannan abu. In ƙarya ne, in za a shekara kana yi kana yi kana yi, ka tsaya akan sai kaga ta bar ƙaryar nan. Sannan a dawo hasada, kai ta ƙoƙari ka sa zuciyarka ido, ko yaya ta karkata za ta yi hasada ka gane. Misali Allah ya ba dan uwanka abu, sai ka ji a zuciyarka baka ji daɗi ba, to idan kana cikin wannan aikin za ka gane, amma in baka ciki ba za ka gane ba. To da ka gane sai ka malaka raga hannu kai addu'a ce Allah abin da ka ba wani Allah ka ka ƙara mishi, Allah ka kiyaye shi, Allah ka kiyaye sharrin makiya, idan ina ciki ni ma Allah ka yi masa maganin mu, Allah ka cire mu, Allah ka warkar da mu. To bayan ka gama addu'a sannan ka ce to mu ma Allah ka ba mu. To amma in ba haka ba shi kenan sai kai tai kai tai kai tai ƙarshe kuma sai kaga abin ya zo ba daɗi. To sannan shi ce mukammilan shurudahul muqarrara mukabidan adabahul mu'tabara mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama al-khassatu qum mudian idza shara'ta fi ad-dikar al-wirdi falazim al-adaba qadr al-haddi ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yurqa al-mar'u lil mawadini واستهدرن شيخك المربي كذاك شيخه بدون ريب ولازم الهدور والسكون كذاك خلوة تئين فينا. Yace mukallilan shurudahu kamar mai cika sharuɗan ɗariƙa al-muqarrara ababan tabbatarwa a cikin Jawahirul Ma'ani, ababan tabbatarwa a cikin Rimahu, ababan tabbatarwa a cikin Durratul Kharida, ababan tabbatarwa a cikin Ira'atu Ara'is, ababan tabbatarwa a cikin Aljaishul Kahili, ababan tabbatarwa a cikin Raudul Muhibbul Fani, ababan tabbatarwa a cikin Kashiful Albas, ababan tabbatarwa a cikin Buguyatul Mustafidi. Manyan littattafan ɗariƙa ne waɗannan. To shi ya ce al-muqarrara, sharuɗan da aka tabbatar da su ko ba za a goge ba, an tabbatar dole sai ka kula da su. Mukabiran ka zama mai kokowa da zuciyarka adabahu da ladubban ɗariƙa, dan sai an yi kokowa da zuciya za a iya yi. Ladubban ɗariƙa in ba a yi kokowa da zuciya ba ba zai yi ba. Al-mu'tabara ababan kulawa. Mu'azziran ka zama mai girmamawa li ahlihi ga 'yan ɗariƙa jami'an baki ɗaya, da manya da yara da maza da mata da muƙaddamai da muridai da khalifofi da shehunnai da ɗa'i'ai da masu saban Allah. Ba don wani abu za ka girmama su ba saboda soyayyar da suke wa annabi. Duk girman saban bawa kan shi da annabi ya fi saban girma. To saboda haka shi yasa yake jami'an, wai ma'ana ban rage kowa ba, ka girmama ahalin ɗariƙa jami'an baki ɗayansu, da sharifansu da waɗanda iyayensu ba kowa ba, da matansu da mazansu, da manyansu da ƙananansu, da shehunan da khalifofinsu, da muridan da muƙaddaman. Kowa ka girma, ko kai ka ba mutum ɗariƙa girmama shi. To in ba baka girmama shi kuma kar ka cuce shi.
Dan a nan hatsarin yake, baka ba shi haƙƙin shi ba kuma nashi haƙƙin ka ƙwace, kaga ya zama zalunci. Kai da aka ce ka girmama shi baka girmama shi ba kuma kana zaluntarsa kuma kana cutar da shi. Saboda haka yan uwa mu kiyaye. Sannan shi ya ce lafiya malkhasatu, musamman ma keɓantattun cikin ƴan ɗariƙa, misali sharifai, muƙaddamai, shehunai, khalifofi da sauran malamai na cikin ɗariƙa, ka girmama su. Kullu iyan ka zama mai biyayya gare su. Yace idza sharata, idan kai niyya fiddikarin wurdi, za ka fara gabatar da wurdi, falazimil adaba, ka lazimci ladabi qadar alhaddi, gwargwadon iko. Domin ladabi da ake gani ba mataki mataki ne. Ladabin da muridi zai yi, ladabin da muqaddami zai yi, ba irin shi muridi zai, muridi ba zai iya ba. Ko a muridan ma ba hawa hawa ne. Duk da ma yanzu zamani ya kai ga za ka iya samun muridin da ya fi ma muƙaddamin cika na dubba, wallahi sai ka samu. Dan abin ya zama wani iri wani iri haka. Na dubba ake so tsaba, dan dama ɗariƙar taladabi ce. Sai da muridan ma hawawa ne. Akwai muridin da duniya ake nema, wallahi duk inda ka ga ya duk wani jijiyar wuya da zaka ga ya tayar da, wallahi bai wuce duniya ba. Ka samu miya ta ja nama manya-manya a miya, ya hau mota, ya gina gida. Akwai wanda buƙatar sa, akwai wanda shi ko buƙatar sa lahira ya mutu shiga aljanna. Akwai wanda shi ko buƙatar sa Annabi Muhammadu, ko me zai faru shi dai ya ga ya haɗu da Annabi ya gan shi. Akwai wanda ya ce idan na ga Annabi sau ɗaya daga cikin irin waɗannan mazajen, ya ce wallahi duk ran da Allah ya nuna min Annabi sau ɗaya a mai da ni ƙasa har abada. Duk ran da Allah ya nuna min fuskar Annabi sau ɗaya na ganta, to in zama ƙasa har abada, ban da damuwa, buƙata ta ta biya. In ga fuskar Annabi sau ɗaya to in zama ƙasa har abada, ba matsala. Ka san ko wannan soyayya ba ta wasa ba. To sai da haka muridan hawa hawa ne. To abin ya takudu, ba iya gane wanne ne sadiki, wanne ne kazibi, wanne ne kaza, kawai kowa muridi ne. Wanda ya ga dama ya ce shi ma shehi ne. To sai da haka yan uwa mu kiyaye, mu bi abin a hankali a cikin tsari. In mutum ya bi abu a hankali ba abin da ba zai samu ba. To sannan Shehu radiyallahu anhu ya ce ta'addubun fi zahirin wa batin bihi yurqal mar'u lil mawa'ini. Ta'addu ku ladabi fi zahirin wa batinin, ciki da waje. A ba wai ka zo ka zauna ana wazifa ka natsu ka shiru kamar kana ganin Annabi, wani dube ka ruya kamar kana ganin Annabi, amma a zuciyarka wataƙila muƙaddamin da ya buɗe wazifar ma haushi shi kake, da za a ƙyale ka da ka kai mai. Ka manta cewa halara ce ta manya, Annabi yana wurin, alƙulubul makatumi yana wurin, sahibul faidatu Tijani yana wurin, akayul aqdabul ummatul muhammadiyyah duk suna wurin. Amma ka kasa, wai ka yi ladabi a zahiri ka nutsu, amma can cikin zuciya kai ka ce kura ne kai saboda bala'i. So ake kamun kai wannan natsuwar a da'ira kamun ka fito gida. Dan mun taɓa yin wani karatu a nan in ba a manta ba, na faɗi in za a zo wazifa shiri ake na musamman tun daga gida. Ba maganar wai yan ɗariƙar wanda za a zauna a wazifar da su ba. In an fito ma duk wanda ya harare ni ko izage ni ko min kaza na yafe masa, ko zan tafi halara mai girma, halar da ba a karɓar mutum da ƙazanta koya sai ya zama tsaf. Sau da haka zan fito zan tafi halara, halaran nan da Annabi ke halartar ta kullum ita ce wazifa. Saboda haka zan fito kamun na ƙarasa halara, kowaye na haɗu da shi a hanya ya cuce ni na yafe masa, ba magana in tsaya a yi faɗa. To ko idan aka zo wurin da ya ɗaga ya ga fita ko su ba sai ji daɗi. Kaga ba hikidu ba kulli ba hasada, balle kaga wani ya fi ka yin zikirin ne maka zo kana da wani fa ba wani abu laifi da ai masa, a wai abokinsa ya fi shi yin zikirin da ƙarfi sai jawo shi. To yan uwa mu daina wannan, mu bar wannan ba kyau. To shi yasa shi ya ce ku yi ladabi zahiri da baɗini, ladabi ciki da waje. Bihi ya ce da ladabi ne fa wurin kalmar'u ake yi wa mutum promotion, ake ƙara masa girma, ake hawa hawar da shi lil mawaɗini ya zuwa ga manazil tis'ati, shine mawaɗin wurare halarori. Yana nasutu a kan shi malakutu, yana malakutu a kan shi jabarutu, yana jabarutu a kan shi lahutu, yana lahutu shi kenan ya ta'alluki kuma da hahutu.
Dan ita ta'allaq biha ne, la ta'alu juhudaka da'iman fa fi jahshin min hada baqutu. To sannan kana cikin musulunci, a musuluncin nan martabar tuba kake, manzilin tawbati kake. To idan kai ladabi shi ya ce sai ai ma promotion, sai a kai ka manzilin istiqamati. Daga manzilin istiqamati sai a ƙara ma girma ka je manzilin taqwa. To daga nan sai a kai sai kama ka bi ƙarfin nan, sai a kai ka maqamin imani. A imani kana manzilin sirk, sai a kai ka manzilin ikhlasi. Daga manzilin ikhlasi sai a kai ka manzilin imaniya. Sai ya zama ka zama kamar dutse, ba wani abin da zai girgiza ka, ko ruwa ko iska ko rana ko wani irin bala'i, kana nan a inda kake tsayani, ba wani abin da zai girgiza kai ya ruɗa kai sa ka fita a guje, sai da ka samu tunanina. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da la ilaha illallah zuciya take yin ƙarfi ta tsaya kyan, ba wani hayaniya da zai girgiza ka. In za a ce duk mutanen Kaduna sun zare ta kubba kai suke nema, sai ka ce ina suke, kamun su ƙara sai ka je wurin, sai ka je gani. In ba ka kai mai mukamin da za ka haka, kana zuwa wallahi yadda ta goma za su sanin da ne gaskiya, ai kai muke nema, dama kuɗi za mu baka. To saboda haka daga nan kuma sai a ɗauke ka a kai ka ainihin makamin wato ihsani. Ka wuce islam, ka wuce iman, ka tafi ihsani. Sai shikenan kana manzilin muraqabati, sai a ƙara ma girma ka je manzilin mushahadati. Daga manzilin mushahadati sai a ƙara maka girma ka je manzilin ma'rifati. Daga nan ka zama al'arifu billahi, al'arifu billahi wadallu alaihi. Kaga tunda ka samu musulunci, ka samu imani, ka samu ihsani, ka samu shari'a, ka samu dariƙa, ka samu haƙiƙa, ka samu istighfari, ka samu salati, ka samu la ilaha illallah, ka samu ibada, ka samu ubudiyya, ka samu al'ubudatu, ka samu raqa'iqu, ka samu daqa'iqu, ka samu haqa'iq, sannan ka samu takhalli, ka samu tahalli, ka samu tajalli, ka samu ainihin rahmati, ka samu ainihin haƙƙi, ka samu ainihin ma'arifin aqwami, ka samu e, ka samu u, ka samu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
To wannan duka ladabi ne zai sa a kai su. Shi yasa ce bihi yura kalmar lil mawadin, da ladabi ne ake hawa hawar da mutum daga taubatu zuwa istiqama zuwa taqwa, daga sidqu zuwa ikhlasi zuwa tumanina, daga muraqaba zuwa mushahada zuwa ma'arifa. To daga nan sai ga wali bawa ya fara girma har mutum ya zama wali. Amma in ba ladabi ba wilaya. Allah zai iya baka ilimi baka da ladabi, amma ba zai baka wilaya ba ladabi ba. Saboda kai malami abokin zaman halitta Allah ne, ka ba su karatu. Wali kuma abokin zama da Allah ne, shi kuma Allah baya son rashin ladabi. Man asa al adaba ma al ahbab ila al bab, duk wanda ya mummunan ladabi a halaran masa za a kore shi bakin ƙofa. To saboda haka yanda zai zauna da Allah dole ya ladabi. Shi yasa Shehu ya gaya mana a nan, ya ce to mu lazimci ladabi ciki da waje. Da ladabi ne ake ƙara wa mutum girma, daga nan ya kira zuwa can, daga can ya kira zuwa can, daga can ya kira, har ya tsinci kanshi gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dama nan shi Tijani ke san kai zuwa salatan tu'arrifuna biha iyyahu, iyyahu muke son zuwa dama. To sannan ya ce wastahdiran na shaykakal murabbi kaza ka shaykhahu bidun raibi. Ka riƙa halarto surar shehin ka ne renon ruhin ka, shehin da ya baka azkarut tarbiyyati, shine shehin ka murabbi wanda yake tarbiyyar ruhin ka. Duk da dai al'amura ne wanda ke in ba masu shi ba ba kowa ya sani ba. Ladabin da masu tarbiyya suke da shi, idan suka haɗu da wanda ba su da shi, za su ga wani irin bakon al'amari. Irin ladabin da za su ga sai su muridan tarbiyya suna wa shehunan tarbiyya, abin zai zame musu bako.
Zai su wani iri. To amma kuma koyi ne da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzo Allah suna girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, suna natsuwa a gaban shi. In suna gaban annabi ba ta daga kansu, ladabi su. Kazaka shekhu, haka nan shehu fa biduni raibi, ba tare da kokwanto ba, wato Shehu Tijani kenan. Idan kana halarto shehin ka murabbi, har za ka tsinci cewa Shehu Tijani ne, sai ga kana yin lazimi ko wazifa kana ganin Shehu Tijani a gaban ka. Har daga nan za ka yi taraki, kai taraki, sai ka fara hararo zatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har daga nan za ka iya an zauna zikiri ana yi ba komai gaban ka sai Allah. Mataki mataki ne. Idan ka riƙe shehinka, ana nan za ka gane ba shi ba ne ashe muradi, Shehu Tijjani shi ne muradi. Ana nan ana nan sai ka ga a ashe Annabi Muhammadu dama ake nema ma. To ana nan sai ga a ashe Allah ma ake nema. Qul in kuntum tuhibbuna Allah ne fattabi'uni kurum, shine ma'ana kawai. Shi wannan shehi abin da ake gani ana riƙewa, wanda ban sani ba su sani, bin umarnin Allah ne, wattabi sabila man anaba ilayya. Shi yasa ake halarto shi saboda aka fita ne. Kai ne kana neman hanya zaka tafi, ga wani ne, a wani na ga ai zan je riga, a da ma canza ni amma ban san hanya ba, sai ce zo mu je. Shine ma'anan bin shehunnai ba, ma'ana ba kenan. Mutum ya fito yana inni zahibun ila rabbi, inni zahibun ila rabbi, sai hadini, sai kai ga shehin tarbiyya ka hadda shi. Kana haɗuwa da shi ya ce yaya? Kace inni zahibun ila rabbi, ya ce a dama wurin shi zani. Ha, to aka kalla an san ne ta aini ya je ba ma so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ta ce a to shikenan na samu abokin tafiya, to shikenan sai ka bi. Saboda su sadu da annabi ne shi yasa suke walazimul hudura wasukuna kazaka khalwatan tu'inu hina. Shehu ya ce walazimul hudura, ku lazimci halarto zatin Allah tabaraka ta'ala yayin da kuke lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a, wasukuna da natsuwar zuciya. Sai zuciya ta natsu za ta iya halarto Allah. Kazaka khalwatan, haka nan bayan kun kare wazifar ko lazimin ko zikirin juma'a, ku lazimci rabuwa da jama'a, ku riƙa yawan dan keɓewa, ku riƙa zama ku kadai. To inu rabuwa da jama'a halwa tana taimakawa muridi hina wani lokaci. In ka saba yawan zama da jama'a, wallahi ba za ka ankara ba, zuciyarka za ta lalace gaba ɗayanta wallahi, saboda sai sun canza maka tunaninka. Amma in ka saba zama kai kadai, kana tafakkuri, kana zikiri, kana salati, ba za a sa ma kin kowa ba, ba za a zo a gaya ma magana da za ta dame ka ba, ba za a zo a ɓata maka wani ba, ba za kai kadai kake sai Allah kawai. To shikenan sai kaga haske yana saukowa a zuciyarka. To sai kaga da ka shigo cikin mutane sai ka rasa to ma me zaka ce musu, saboda firarka ta zama ba ma irin tasu ba. Da ka fito waje sai dai labarin yan ƙwallo, labarin yan mata, labarin gwamna, labarin shugaban kasa, labarin yan siyasa, labarin wane ne Boko Haramu, labarin wane ne, haka za ka ta ji ba. Ina ruwanka da wannan. Saboda haka yan uwa, wannan baitin mu lura da shi da kyau. Wa lazimul hudura was sukuna kazaka khalwatan tu'inu hinan. Yawan rabuwa da jama'a, mutum ya zauna shi kadai ya riƙa lura da abin da ya dame shi. Kai baka gama yin salbin matsalar da ta dame ka ba, ka je kana jin labarin matsalar wasu. In watakila wanda za a zo a baka labari laifi, to baka da laifuka kai, ba za ka gyara naka ba. To in ka ji na wani, me za ka yi mishi? Saboda ka an mai da kai wawa ne. Duk wanda za a zo a bashi labarin wani mummuna, an mai da shi wawa ne. Saboda ne in ka mutu ka shiga kabari, ba za a tambaye ka laifin wani ba, wallahi naka za a tambaye ka abin da kai kurum. Haka lahira naka za a tambaye ka. Saboda ka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu shagaltu da aibin kawunan mu ba, ba shagaltuwa da aibin wasu ba. Shi Ibrahim zuwan sanan Kaduna yana daga cikin majalisin da ya ce kowannen mu ya shagaltu da aibin kansa, aibin waninka ba zai cuce ka ba, aibin ka shi zai cuce ka. In ka saba da yawan faɗin laifukan mutane, wata rana ma sai ka je ka yi ɓanna, ka zo ka dangana ka ce wani ne, ka nuna wani ka ce shi yayi. Sai ka saba faɗa, ka ma manta wai kai kai. Saboda haka yan uwa mu kiyaye wannan da kyau. Waɗannan baituka da makaranta a lura da su, a mun riga mun ɗauko dama sharuɗan nan tun mukan milan shuruɗahul muqarrara, mun zo sharaɗi na nawa? Na 25. Sharaɗi ko 25 ko 15 ne? Na 25 ko?
Muna sharaɗi na 25, inda wato sharaɗi na 25 shine tsarki, tsarkin na hadasi da khabasi. Kar ka kuskura kai lazimi ko kai wazifa kai bawali kawai ka sa wandonka ka tashi ka zo ka ɗauko carbi, Allahumma inni nawaitu kaza kaza kaza, astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kaza kaza, la ilaha illallah la ilaha illallah. Kar kai haka. Idan kai bawali kai tsarki ka sa ruwa, idan babu ruwa kuma kai istijmar, ka sa dutse. To idan babu ruwa ka yi taimama, ka zo ka zauna kai lazimi. Idan wazifa ne ka yi wazifa, kar ka karanta jawara, sai kai salatul fati 20. Idan zikirin juma'a ne kuma ka zo a yi zikirin juma'a da kai. To sannan idan janaba ta same ka, ko haila ta same ki, ko jinin biki, to ka'ida sai an yi wanka. Shi wannan ya wuce maganar sai wai tsarki da ruwa haka, sai an yi wanka shi. To wannan shine sharadi na 25. Sannan sharadi na 26, wato mutum ya tsarkake jikinsa baki ɗaya, kuma ya tsarkake rigarsa, sannan kuma mutum ya tsarkake wurin da zai yi wazifa ko lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a, tun daga farko kuma har ƙarshe. Wannan tsarki ana buƙatar shi. Kar mutum ya je yana aikin kanikanci, shikenan kawai ya zo wazifa dukun dukun, duk mai jikin rigar shi. Bayan idan an ƙare, bayan isha idan zai je zance sai ya nemo gogaggiyar riga sannan zai je can wurin. Amma ga gaban shugaban wanda aka yi duniya da lahira dan shi, ka zo da bakin riga, can ba abin da za a baka ba. Nan ne ainihin gayatul muradi, amma ka yi ladabi a can. Wataƙila ma kana zuwa za a gama tsara ka, kana ba da abin, kana tafiya za a zage ka. Amma ga inda duk kazantarka in ka zo za a karɓe ka. Maimakon ka yi ladabi a wurin, sai kai mummunan ladabi kuma. Saboda haka yan uwa, idan za a zo wurin wazifa, inda lalatacciyar riga ne, ana so a riƙa zuwa da riguna biyu. Da rigar da za ka yi aiki, ka zo da riga mai kyau a leda, ana idarwa, kana idar da aikinka, kai alola, in zai yi kai wanka, in ba zai yi ba kai alola, ka ɗauko turare aljihu ka shara, sannan ka taso ka sa wannan riga ka zo wurin wazifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganka tsaf, ka nuna girmamawa ne. Wannan kawai sai ya janyo ka samu wani abin da baka yi tunani ba, dan girmama shi kurum. Shi yasa ake so in za a zo wurin wazifa a riƙa yin shiga mai kyau, saboda girmama annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama wurin. Sannan ainihin tsaftar wuri ɗin nan da ake magana, ba fa wurin kai ake magana ba. Wurin da za ka yi wazifa ana so ka zama ya zama wuri ne gyararre. To sannan wuri na biyu shine zuciyarka. Ka san dai ba za a so kai wazifa akan kashi ba, ko akan fitsari, ko akan wani abu dai mummuna. Ba kuma kakkai wazifa ko kai lazimi a cikin zuciyarka ga gunkin hassada, ga gunkin girman kai, ga gunkin keta, ga gunkin hikidu, ga gunkin takabburanci, ga gunkin ƙarya, ga gunkin munafunci. So ake in za ka zo ka tsaftace zuciyarka ta zama ba komai a ciki, sannan ka zo kai. To sannan sharadi na 27, ka suturta al'aurarka. Kar ka kuskura ka zo wurin wazifa da gajeren wando ko ka zo da singileti ana ganin cibiyarka. Ana so ka kula ka suturta al'aurarka baki ɗaya, kamar da yadda shari'a ta gindaya mana a sallah. To sannan sharadi na 28, kar ka kuskura daga fara wazifa har a gama kakkai magana. Haka laziminka, haka zikirin juma'a. Ba kyau ana wazifa ko ana lazimi ko ana zikirin juma'a mutum ya kama magana, ko kuma ana cikin wazifa kaga mutum ya tashi ya je ya tubar da miyau, ya dan yi kalle kalle, ya dawo ya zauna. Duka ba kyau. A yi ladabi sosai, a kiyaye, ba a son yin magana. Amma magana idan ta zama kaɗan babu laifi. Ko kuma ana cikin wazifa sai babanka ya kira ka, ka amsa, ko mahaifiyarka ta kira ka, ka amsa, ko shehinka ya kira ka shi ma ka amsa, ko kuma in mace ce mijinta ya kira ta ita ma ta amsa. Saboda ɗariƙar ta ginu ne akan ladabi da girmama manya. Wannan amsa ba zai cutar da kai ba. Sannan idan ana cikin wazifa ka gama kawo zai tsallaka titi, ga mota nan ta to za ta buge shi, ba kowa, ka ce a kai kai malam dakata, ba komai, ka ce masa ga mota nan. Ko kuma yaro ne ƙarami yanzu zai fada rijiya, kana kallo kana wazifa, kar ka ce ai ba a magana. To.
To a nan rashin maganan, yin maganan ya fi rashin maganan alkhairi. So la ka yi tsawa, yi tsawa, in ma bai ji ba ka tashi a guje ka je ka kamo shi, ka ɗauke shi, ka dawo ka zauna ka ci gaba. To sannan na 28, na 29, shi kuma shine niyya, shine ka nufi abin da za ka karanta. Idan lazumin safa ne, ka ce Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi ada'i qira'ati wird as-sabahi allazi fi tariqati tijaniyati imtisalan li amri Allah wa sunnati rasulillah wa iqtida'an bil qutb al-maktum sayyidi Abi al-Abbas at-Tijani radiyallahu anhu. Idan kuma ramuwa ne, Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi qada'i qira'ati wird as-sabahi allazi fi tariqati tijaniyati imtisalan li amri Allah wa sunnati rasulillah wa iqtida'an bil qutb al-maktum sayyidi Abi al-Abbas at-Tijani. In wazifa ne, Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi ada'i qira'ati al-wazifati at-tijaniyati imtisalan li amri Allah wa sunnati rasulillah. Idan zikirin juma'a ne, Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi tilawati zikri haylal jum'ati imtisalan li amri Allah wa sunnati rasulillah wa iqtida'an bil qurbi al-maktumi sayyidi Abi al-Abbas at-Tijani. To ana so dai ka faɗi me za ka yi, lazimi ne, lazimin na safa ne, in na yamma ne ka faɗa, in wazifa ne ma ka faɗa, in zikirin juma'a ne ka faɗa. To niyya kenan. To sannan kuma a cikin niyyan nan ana so ka nufi Allah, shine ainihin niyya ta gaske. Ba Allahumma inni nawaitu kaza kaza kaza, ana son wannan, amma gayar abin da ake nema nufin Allah kurum, ifradul wijhati ila Allah, shine gayar abin da ake nema, ya zama ka fuskanci Allah da zikirinka. Duk wannan ayyukan da kake ya zama Allah kake nema, ba wani abu ba, ba wani abu ba. Kada ce a yan dariƙa, ai ka san yan dariƙa, in mutum shiga dariƙa ana yin kuɗi, ko kuma a gwamnati ai tana yi da su, ko kuma ai kaza ai kaza ai kaza, ko suna samun kariya, ko kuma ai ka san saboda Inyas, ni na shiga dariƙa ne saboda Inyas, ka san in mutum baya san shi ba zai wulaƙanta ba. Eh to kai ƙoƙari sosai, ka fi da yawa, amma dai kai dan Allah, ka shiga dan Allah, kar ka shiga dan ka samu wani abu, dan in baka samu abun bauta za ka fita. Amma in dan Allah ka shiga, ko talauci zai kashe ka ba za ka fita ba, ko kaskanci zai kashe ka ba za ka fita ba. To waɗannan da aka ji mun zano su ne sharuɗin ɗariƙa baki da 29, su ne sharuɗan ɗariƙa guda 29. To sannan a cikin waɗannan sharuɗan yan uwa akwai shuruɗul muqarrara, kamar yadda shi ce mukallilan shuruɗahul muqarrara, guda uku ne. In an shiga ba a fita, ba a haɗa da wata ɗariƙa, ba a zuwa ziyarar wani wali mai rai ko matacce sai annaba da sahabbai sai kuma tijana da niyyar neman madadi. To sannan ko akwai sharuɗai guda biyar, su kuma ana kiransu shuruɗu sihhati. Su waɗannan guda ukun da na faɗa, in ka aikata ɗaya ka fita a ɗariƙa baki ɗaya kan dole sai ka yi tajdidi ka dawo, a sai an sake baka, ba maganar tajdidi. In ka kuskura ka je ka ziyarci wani shehi ko wani wali na wata ɗariƙa da niyyar neman madadi, to ka fita a ɗariƙar Tijaniya. Ko kuma ka je ka karɓo ɗariƙar Ƙadiriya ko Shazaliya ko Nakshabandiya ko Arusiya ko Buyuniya ko Junaidiya ka haɗa da Tijaniya, to shi ke nan ka yi insilaki an hadartul qurbil maktuni Maulana Abul Abbas Tijani, ka fita. Sannan idan ka ce ka ni na daɗe ba, shekara na yau 46 fa kenan, ni na gaji na ma fita kaje. Sai mutum ya kai ni na har yanzu ma ni ban ni na fita na daina, shi kenan kai ma sai ka je ka sake karɓa. Saboda haka waɗannan su ne shuruɗul muqarrara. Sannan shuruɗul sihhati, su kuma idan aka aikata ɗaya a ciki, in kana cikin wazifa ne to wazifa ta ɓaci, dole ne sai ka sake. In kana lazimi ne, lazimin ya ɓaci, dole sai ka sake. Haka idan kana cikin zikirin juma'a ne ya ɓaci, dole sai ka sake. Ga sunan guda biyar. Farko, tsarkin hadasi. Ana cikin wazifa sai ka tuna ai na yi fitsari bai yi tsarki ba, ko an kai jawara, sai ka tashi maza ka je kai tsarki kai alula ka dawo. Haka kuma idan kana lazimi, haka in ana zikirin juma'a, ka tashi ka je kai tsarki kai alula ka dawo. Sannan tsarki na khabasi, ka manta kana da janaba ka fito ka zo kuma baka yi wanka ba, ana cikin sai ka tuna, maza tashi ruga gida ka je kai wanka sannan ka dawo. In Allah sa ka samu, to in baka samu ba ka dasa naka na musamman. To sannan ana cikin waziba kawai ka dan surkuyar da kai sai kaga cibiyarka a waje ashe take, ga gwiwoyinka a waje, Iko Allah kuma ba wanda ya maka magana. An zo jawhara sai kai maza ka miƙe ka tafi gida ka sa dogon wando da doguwar riga, shikenan ka dawo. Ka zo kuma ka zauna. In san samu ne yan uwa har hula ana so a sa. Ko ka saba sa ba wai saboda mai girmama shugaba sallallahu alaihi wasallam. To sannan barin magana, kar ka kuskura ana cikin wazifa kawai sai ka kamo kullun dan unga, kar ka manta ba in an kare ba za ka raka ni ba, za mu je zance can wani abu. Ko kuma ana cikin wazifa kagen su wuce yanzu yanzu suka wuce su uku na hango su, a uzu billahi. To duk wani labari na duniya ba a yi a wannan halarar. So ake a natsu idan ana yin wazifa, kar ka kuskura kai magana banza, maganar duniya, kowace irin magana ka bari in ba abin da muka zana ɗin nan ba. To sannan a na biyar shine niyya. Ka fara wazifa an yi niyya sai ka tuna ma ai baka yi niyya ba, baka faɗi ma abin da za ka yi, to sai ka kai niyya, ko kuma lazimi shi ma sai kai niyya. To waɗannan su ake kira shuruɗu siha. To sannan adabul mu'tabara ya ce a mu kula da ladubban nan na ɗariƙa, ababen kulawa. To su ladubban ɗariƙa ba guda uku ne yan uwa, su ma suna nan da yawa amma manyan guda uku ne. Ladubba daga ciki akwai girmama iyaye, daga ciki akwai barin shan taba, daga ciki akwai girmama makwabci. To waɗannan duk wato ladubba ne waɗanda suke na cikin ɗariƙa ɗin. To amma manyan guda uku ne. Farko, kyakkyawan zato ga Allah, kyakkyawan zato ga bayin Allah. Idan ka saba yin mummunan zato ga bayin Allah, har Allah ma za ka mai mummunan zato. Dan misali in kana mutum mummunan zato, kana ganin mutum mutum banza, ko kana faɗin maganganu haka na zato, to duk ran da Allah tabaraka ta'ala ya ba wannan bawa wani abu mummunan zaton nan wurin Allah zai koma. Dan cewa za ka yi law kana khairan ma sabaquna ilayhi, wallahi wannan abin da gaskiya ne, mu za a gani a gaba gaba, kamar yadda kafirai suke ga sabon annabi. Allah kuma ce da su ahum yaksibuna rahmatar rabbika, shin su suke raba rahamar Ubangijinka? Shi Allah ai abin da yake so yake yi, la yusalu amma yaf'alu wa hum kuma innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Shi Allah ba a ce mai ga abin da zai yi, abin da ya ga dama yake. To idan ka saba mummunan zato, wata rana Allah zai gudanar da abin da yake so, wannan mummunan zato ya koma wurin Allah. Kuma duk ran da mutum ya Allah mummunan zato ya shiga uku. To saboda haka shi yasa ake so mutanen banza ma ka ce mutanen kirki ne, ba abin da zai cuce ka. To ballantana ko ka zo ga mutanen kirki ne, to ballantana kuma Allah ne. Idan ka saba yin mummunan zato ga mutane, to ana nan za ka yi mummunan zato ga waliyai. Duk ran da kai mummunan zato ga waliyai, za ka yi mummunan zato ga sahabbai. Duk ran da kai mummunan zato ga sahabbai, wallahi za ka yi mummunan zato ga annabi. Duk ran da kai mummunan zato ga annabi, za ka yi mummunan zato ga Allah. Duk ran da kai mummunan zato ga Allah, ka shiga uku. To sai da haka shine na farko. To na biyu shine shuhudi minnatillahi. Duk abin da Allah ya baka, kar ka ga kaji wani, kaga cewa wannan baiwa ne na Allah kawai ya halitta ya bani. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine ya halicci wannan baiwa ya bani. In sallah nake na fara raka'a 1000 duk dare, to ban ga na fi wani ba. In kuma Allah tabaraka ta'ala ya bani kullum da daddare kamun mai bacci sai na yi salatul fati 1000, ko kuma kullum sai na yi sadaka da kuɗi, ko sai na yi ziyara, ko sai na samu zumunci, ko na kar ka ga dabarar ka ce. Dan in ka ga dabarar ka ce shikenan zaka fara takama, kaga ka zo wuri ma ba ka so ka gaisa da kowa, wai ba wanda ya isa ya gaisa da kai. Sai ga mutane kana harara, da yayin mutane ana so ga kai ka san ni kuwa, da ni za ka gaisa? Ka ga mutum yana ta surutu a zuciya, mutane ba san mu ba, kai in ba dan mu ma za a ruwan sama ne, kai ba dan mu ma ga yanzu alkiyama ba ta tashi ba, kai kaza kaza kaza. Kullum ka bauta Allah amma ka ga ba lalatacce kamar ka, wallahi. To da haka za ka ga kullum kusa da Allah, amma duk ran da ka ji ka isa, to sai kuma ka koma baya. Shi Allah ya faɗi ana indal munkasaratu qulubun min ajali, ba kowa ba ne nawa, ni ina tare da mutanen da zuciyarsu ta kare ne saboda ni, ba wanda ya ji ya isa ba. To saboda haka wannan shine sharadi na ladabi na biyu. Ladabi na uku shine tafwidul umuri ila Allah, sallama wa Allah lamari. Duk abin da ya dame ka, ka sallama wa Allah, ka miƙa wa Allah lamarinka. Wannan shine ladabi na ɗariƙa. Ladabi na uku shine wanda Sayyidi Muhammad Fal Yana faɗi yana cewa irta'u fi mar'a shuhudil minna muhassinin bi zil jalali zanna. Yace wajaddada husnul zannin kullama tajaddada halun lahu la tas'ama. Wannan shine ladabi guda uku wanda wannan baiti ke ishara zuwa gare shi. Sannan shi Ibrahim da kansa yana faɗi cikin Sirrul Akbari, yana cewa wala ta'tamid illa ala fadli rabbina lima fika min ajrin falam takun nafi'a بذاك شهود الامتنان إلهنا فلا تلفظ أجب لسعي فخادعة وتحسين الظن بالإله مهتم وفوت إليه الأمر ولتك خاشعة. Saboda haka wannan yan uwa mu kiyaye, mu riƙe shi da kyau. Sannan Shehu yana faɗi da bakinsa mai tsarki yana cewa wal adaba li hadha al muridi an yashhada al minnata da'iman li mawlahu fa yahmaduhu wa yashkuruhu ala kulli ahwalihi wa yusinu dhanna bihi da'iman yujaddidu husna dhanni ma tajaddada lahu halun sawa'an kana jalaliyan aw jamaliyan wa yuhawwidu ilayhi umurahu ma dakka minha wa ma jalla yaqinan billahi wa yu'jizuhu an jalbi an-naf'i li nafsihi aw daf'i al-madarrati anha. Ladabin da ake so muridi yayi da'iman, inji Shehu, ya ce ya dinga ganin baiwan Allah. Wannan lazimi da yake da wannan wazifa da yake da wannan ziyarar salihai da san waliyai da san sahabbai da san annabi, duka ba dabarar shi ba ne. Allah ne ya zaɓe shi ya bashi. Da Allah ya so da sai ya halicci wani abu ba wannan ba bashi, amma sai Allah ya zaɓi waɗannan abubuwa ya bashi. Saboda haka kar ya taka kowa, kar ya zagi kowa, ya kyautata zato ga kowa, ya zauna da kowa lafiya. Wannan shine abin da Shehu radiyallahu anhu ya umurce mu da shi. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya ce ya zama da'iman yana ganin baiwa daga Allah. Ko me Allah ya bashi ya ga daga Allah, ya gode wa Allah a bisa dukkan halayensa. Sannan ya kyakkyawan zato da Allah ko da yaushe, ya dinga kyakkyawan zato ga Allah duk sanda halinsa isa binta. Misali, yana cikin tsarki yana gode wa Allah, sai wata rana wani kuskure ya same sai ya karya, ko ya je caca, ko ya yi wani abu mummuna wanda bai kamata ba, to kada wannan mummunan zaton ya faɗi, ya sake yin kyakkyawan zato ga Allah, ya sani Allah gafurur rahim ne, Allah mai gafara ne mai jin kai, saboda haka Allah zai yafe mai, Allah mai tausayi ne. Yi wa Allah wannan kyakkyawan zaton. Kada ce to fa gashi ba na ji na yi laifi kaza, kuma na sani kai Allah ba zai ma yafe ba, ai na duba cikin sunayen Allah na ga aljabbaru, almuntaqimu, alqabidu, almuzillu, saboda haka kawai bar kawai ma in shiga cikin saban kawai ai gaba ɗaya. Kar kai haka, kai zaton Allah zai yafe maka. To sannan kuma ya ce wannan hali na jalala ne ko na jamala. Sannan ka fawwala wa Allah lamarinka, lamarin ko babba ko kankani, ka maida wa Allah, ka yi yaƙini cewa Allah tabaraka ta'ala ba abin da iga gare shi, Allah shi ne zai amfane ka, kai ba za ka yi amfana kanka ba, ba za ka yi tunkuɗe kanka cuta ba. To wannan shi ne ma'anan wannan baiti da muka karanto tun a baya, shi ne ƙarshen waɗannan sharuɗa. To sannan yan uwa mu kiyaye wannan baitin da muka karanta da mu'azziman li ahlihi jami'an ɗin nan, domin kuwa shi shugaban tafiyar baki dai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana faɗi na cewa laysa min ummati man lam yubajjil kabirana wa yarham sagirana wa ya'rifu li alimina haqqahu. Annabi ya ce babu daga cikin al'umma ta ƙaramin da bai girmama babba ba, ko kuma babban da bai jin tausayin ƙarami, kuma wanda bai san haƙƙin malami a cikin mu ba, shi ma ba a cikin mu. So haka idan mutum shiga ɗariƙa, to in yaro ne ya girmama babba, in babba ne ya ji tausayin ƙarami, in jahili ne ya girmama malami, in malami ne ya tausaya wa jahili. Shi jahili in ya ga malami ya ce kai wannan ya fi ne, wataƙila ya je ya saɓan Allah, amma ya san wani hadisi da wani aiki da in aikata Allah zai yafi. Idan kuma malami ne ya ga jahili ya sabo, ya ce kai jahilin nan ya fi ni, wataƙila waɗannan laifuka da yake ba dan bai karanta ba ne, bai san su ba, da ya karanta ya san su da ba bai aikata ba, amma ni da na karanta din ni ma yi nake. To idan aka tafi a haka, jahili zai girmama malami, malami ma zai girmama jahili. To amma idan aka wayi gari babu wannan, to shikenan sai ga fasadi ya faru akan ƙasa. So da yan uwa mu kiyaye wannan. Sannan annabi yana faɗi yana cewa laysa minna man lam yuqir al-kabira wa yarham as-sagira wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari. Annabi ya ce babu daga cikin mu Karamin da bai girmama babba ba, da babban da bai ji tausayin ƙarami ba, da kuma wanda baya umarni da kyakkyawan aiki yana hana mummunan aiki. Sannan annabi yana cewa laysa minna man lam yuqir kabirana wa yarham sagirana wa yu'akhi fina wa yuzura. Babu daga cikin mu ƙaramin da bai girmama babba ba, da babban da bai ji tausayin ƙarami ba, da kuma wanda bai yi abotaka cikin mu dan Allah ba, bai ziyarci wani dan Allah ba, baya cikin mu. So da yan uwa, mu abota da juna dan Allah. In aka yi abota da juna dan Allah, ba za a zalunci juna ba. Amma idan abota ta zama dan Allah ba, to abin da ma ba za ka iya yi wa makiyinka da ba kwa tare ba, sai ka kayi wa dan uwanka na Allah. So da dama ba dan Allah kuke tare ba. To sannan kuma a ziyarci juna dan Allah, shi ma annabi ya ce wanda bai wannan ba baya cikin mu. Wannan duka tafsirin mu'azziman li ahlihi jami'an ne wa yan uwa. To saboda haka yan uwa, mu kyautata wa junan mu. Sannan Allah tabaraka ta'ala da kansa yana faɗi, yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku taimaki juna a bisa bin Allah da tsoron Allah, kada ku taimaki juna a bisa saban Allah da ɗagawa da shishigi. Saboda ka duk abin da za a yi in dan Allah ne, duk wanda ya zo zai abu dan Allah a taimake shi. Duk mutum da ya taso zai abu dan Allah a taimake shi. Haka kuma duk mutum da ya taso zai yi ɓanna, to fa a hana shi. Wannan shine babban aiki abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da shi. To yan uwa, za mu dakata. Abinda ya sa muka faɗi wannan saboda muka karanta wannan saboda mu samu a cika karatunmu, domin za mu shiga juma'a cikin Ramadana ne, juma'a da za ta zo cikin azumi ne, kuma ba ma yin karatu cikin azumi saboda tafsirin Qur'ani da ake yi a wurare, kuma Qur'ani shine shugaban dukkan littattafai. Shi yasa idan azumi ya zo ake dakatar da a wannan karatu da muke yi, sai tafsirin Qur'ani da kuma ake sauraro daga yan uwa. Allah ya taimake mu kuma Allah ya taimake su. Yan uwa, azumi ɗin nan fa da ake ji, kar mu ɗauka azumi ne kawai kar mu ci abinci da baki kawai shine azumi. Sha'anin azumi yana da abubuwa da yawa da yawa. Mun ɗauka kawai azumi mutum ya tashi da asuba ya yi sahur, kuma da magariba ya wato ya sha ruwa, shine azumi. A abin da za ka yi sahur ɗin ka san menene, ka yi sahur da halal, ka sha ruwa da halal, sai ka ga itaciyar hikima ta bullo daga cikin zuciyanka. Amma idan ka ci haramun, ka sha ruwa da haramun, to shikenan ba ka da aiki. Sai ga azumin ma ana da yunwa kanka ce ji, amma ba wani abu na aikin azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce khamsun yuftirna as-sa'im wa yanqudna al-wudu' al-kadhib wan-namima wal-ghiba wan-nazar bi shahwatin wal-yamin al-kadhib. Abubuwa guda biyar suna karya azumi bas, in ji annabi. Abubuwa biyar suna karya azumi bas yanzu yanzu. Farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a suna karya azumi kuma suna warware alwala ma. Wannan ba wanda ya kai sufaye yin aiki da wannan, wallahi tallahi su akan wannan abin suke har abada. Wannan abin da annabi ya faɗi wanda za mu karanto yanzu, ba wai sai azumi ba, har alwala ma yana warwarewa, amma za ka ga ba a damuwa da shi. Saboda kai uwa, mu sa hankali sosai mu bi shi yadda ya kamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda biyar suna karya azumi kuma suna warware alwala. Farko shine ƙarya. Ƙarya. Wani ma za ka ana alwalan ma za ka ga yana zabga ƙarya. Wallahi ba wai magana wai sai ya gama alwalan ba, a ina cikin alwalan ba da za a ƙyale shi ma, wallahi ana sallah ma zai iya yin ƙarya a gaban Allah ba. Al-musalli yunaji rabbahu, amma sai ya ƙarya. Saboda haka yan uwa, mu gane cewa abubuwa guda biyar suna karya azumi kuma suna karya alola. Farko shine alkazib, in ji annabi, karya, wan namima, sannan wato annamimanci, ka ɗauko maganan wannan ka kai ma wancan, ka ɗauko na wancan ka kai ma wannan, ka ɗauko na wancan ka kai ma wancan, ka ɗauko na wancan ka kai ma wancan. Wannan yana karya azumi kuma yana warware alola. So da ka yanwa ni ɗamara fa tun yanzu, tun yanzu. Idan aka gaya maka irin wannan, ba wai sai azumi, daga yanzu ya kamata mu fara training. Dan alhamdulillah mun fara training tun cikin farkon Sha'aban ba, training din da Ramadana zai zo ya riske mu mai azumin mu lafiya da taimakon Allah.
Ba da dabaran mu ba. Mu azumin mu lafiya, kar mu lalata shi da zagin mutane ko da jin haushin wani ko da wani abu. Har mu azumin mu lafiya, mu kai lafiya. Da zai yi ma in azumi ya zo, kar ka ji labarin, kar ka hira da kowa in ba tafsirin Qur'ani ba. Kai ta zikiri, kai ta salati, ka karanta Qur'ani kurum, ba maganar fira, in dai ba firan annabi za a yi ba, ko firar jikokin annabi waliyai, ko firar sahabbai, ko ta salihai, ko na ba. Amma in dai za a shigo firar duniya, kar ka yadda, dan anan za a shigo da gulma. Ana shigo da gulma, azumin ka kare. Ko kuma annabi manci a ce wani ya ce kaza ko wani ya yi kaza. To saboda haka wannan shine na biyu. Sannan algibatu, gulma. Gulma, ka san annamimanci, mutum ya zo ya gaya maka abu, ka tashi ka zo ka gaya mu. Mutum ya gaya maka abu, ka tashi ka zo ka gaya, ka je ka gaya mu wani. Wannan annamimanci. Shi kuma gulma, a mutum ya saba da shi, bai iya zama ba, kawai sai ya bata wani. Shikenan sai ya ce, kaga wani yanzu yanzu ne ya wuce, ai hararka kawai yake da ya wuce, ana zaune lafiya ba, sai kawai ya zo ya haɗa faɗa. Sannan a hadisi annabi ya ce gulma ɗaya ta fi zina so 70. Gulma ɗaya ta fi zina so 70. Zina ɗaya tana kashe mala'iku kusan 40 da wani abu. Tana daga cikin asbabul inqidai an hadratullahi tabaraka ta'ala. Sai shi Umar Futi ya kawo shi a cikin Ribahu, abubuwan da ke raba mutum da Allah yanzu yanzu. Gulma ɗaya ta fi zina so 70. Zina ɗaya ko tana kashe mala'iku kusan 40 da wani abu. To kai mala'iku ne ka kashe? Saboda haka yan uwa mu ya tara ba, addinin mu ba addinin wasa bane ba. Wannan dariƙar ba dariƙar mutanen banza bane, ba dariƙar kaskantattun mutane bane. An ɗauki dariƙa kamar abubuwa, sai ga abubuwa ana tafi, amma kuma wasa wasa wasa. Abinda Shehu Tijjani bai yarda da shi ba, Shehu Ibrahim bai yarda da shi ba, sai ga ana ta yi ko ba wanda ya damu. Saboda haka a kula, a ci umarni, abinda yake shine sahihi a tsaya a yi shi. To sannan duba da sha'awa, ido na sha'awa. Mutum yana azumi ya sa wa titi ido, ya zo ya zauna akan kwalbet, ya ta kallon hanya, ya ta kallon hanya. Wannan yana karya azumi kuma yana karya alula. Mutum ya zo ya sa wa hanya ido, ko kuma ya dinga yin wasu abubuwa dai wanda za su janyo azumin sai kare. Hatta fira da mata ba cika so ba, ka zo ka zauna da su kai ta fira da su, ko kuma kai ta kallon, ko kuma wani abu haka irin wannan. To a kiyaye yin azumi. Sannan rantsuwa ta ƙarya, mutum ya zo ya shirya ƙarya kuma ya rantse, wannan yana karya azumi kuma yana karya alula. Ka zo ka tsara wani al'amari naka na ƙarya, wai kuma ka san in ka faɗa ba za a yadda, kuma ka rantse. To wannan ya karya maka azumi kuma ya karya maka alula. Saboda ka yan uwa mu kiyaye wannan. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Sannan Jabir bin Abdullahi ya faɗi, ya ce idan mutum yana azumi yana da kyau ya kiyaye kunnensa, ya kiyaye idonsa, ya kiyaye harshensa daga ƙarya, daga kasafi, daga ƙage, sannan ya kiyaye cutar makwabci. Wallahi cutar makwabci ba kyau, amma da azumi ya fi tsanani. Kuma an sani makwabtan nan fa iri-iri.